Assalamu alaikum jama'a, barkamu da yau, barkamu da ƙara saduwa a cikin wannan YouTube channel mai albarka na SK Tech TV 1. Kamar dai kullum, yau muna ɗauke da wani wallet mai suna Dop9 wallet. So wallet ne kamar tsarin su ɗaya da Over Protocol, wanda ya san Over Protocol. So su wani bonus ne da suke bayarwa ake claiming, wanda a nan gaba insha Allahu zai zama alkhairi sosai sosai. Yasa muke farin ciki, muke ganin cewa ya dace lalle mu kawo shi cikin wannan YouTube channel tamu mai albarka ta XK Tech TV 1. Insha Allah za mu shiga kai tsaye cikin wannan bidiyo domin ku ga yadda ake register. Normal wallet ce za ka yi register, za ka je Play Store ka ɗauko application ɗin. Sannan kuma ba a buƙatar wani information naka, abinda za su baka passphrase guda 12, sai ka adana su, sannan sai ka yi creating ɗin pin ɗinka insha Allah. So idan wannan shine farkon zuwan ka cikin wannan YouTube channel, da ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all da sanda muka ɗora bidiyo a san da kai. Sannan kuma idan kana cikin group ɗinmu na ACIC Arewa Crypto International Community, to za ka kalli link ɗin kamar haka. Idan kuma baka ciki, za mu aje maka description ɗin link ɗinmu na group ɗinmu na WhatsApp a cikin description ɗin wannan bidiyo a YouTube ko kuma a Facebook a comment section na farko. To kamar yadda kake gani, za ka zo kai tsaye ka shiga cikin wannan link ɗin. In ka taɓa saman shi, za ka jira ya buɗe maka, directly zai kai ka Play Store. So bayan ya kai ka Play Store kamar haka, za ka ga ya nuna maka ka yi installing ɗin wannan application ɗin. To gashi nan ya tafi yana mana, zai mana installing. So ba ma wahala gare shi ba, kawai yana ɗaukar MB 81.75 ne. So za mu ɗan jira shi kaɗan, bari mu ɗan tsai da bidiyon saboda bidiyon kada ya yi mana tsawo da yawa. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya gama installing, sai ka zo ka taɓa wannan open ɗin da kake gani. So bayan ka taɓa open ɗin nan, za ka jira shi ya buɗe maka. Kai daga farkon ganin abin da ke buɗe maka a wallet ɗin, kai ka san akwai technology a cikin wannan wallet ɗin. So abin da za ka yi, ga guri nan da aka ce new account. So za ka taɓa saman shi, sai ka jira shi ya buɗe maka kamar yadda kake gani. So ga shi nan inda yake tafiya, za ka ɗan jira shi ya buɗe maka. So network ne sai a hankali, za ku ga yana ɗan yin delay. So za ku ɗan yi haƙuri kaɗan. So alhamdulillahi, ga shi nan ya buɗe maka, zai tambaye ka set password. Shi ne ya ce "The password will be used to encrypt your need passphrase." So za ka zo ka taɓa nan gurin, sai mu saka password ɗin da muka saba sa muku idan za mu nuna muku yadda za ku yi rijistan abu. Za mu saka Aminu 123, sai mu sa. To insha Allah haka za mu sa nan ma, sai mu sake zuwa mu maimaita abin da muka sa a can haka. To alhamdulillahi, kamar da kuke gani, gashi nan mun sa password ɗin, bari mu ga komai da muka sa daidai ne. To masha Allah, mun sa komai daidai, sai ka zo nan gurin ka ce next. So bayan ka ce next, ga passphrase nan guda 12 za su baka, sai ka yi copy ɗinsu. So kaga idan ka ƙirga su, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, guda 12 ne. So bayan ka yi copy ɗin shi, ga wata alama nan za ka taɓa ta. So kamar yadda kake gani, bayan ka taɓa ta, ga next. So za ka iya yin screenshot kamar yadda kake gani. Bari mu yi screenshot mu gani ko za su bar mu mu yi. Sai mu zo mu taɓa next ɗin nan. So next ɗin nan. So bayan ka taɓa next ɗin, za su nuna maka well done, ma'ana ana maka welcome ɗin nan. To masha Allah, sai ka taɓa wannan finish ɗin. So bayan ka taɓa finish ɗin nan, to already wallet ɗinka ya buɗe kamar yadda kake gani. To bari mu zo mu ɗan ajiye wannan passphrase ɗin da muka kwafa sabida kar mu zo mu yi losing nashi. So idan mun yi losing nashi, hakan zai ba mu damuwa wajen dawowa cikin wannan wallet ɗin. So kar kai kuma kana ji mai sauraro ko in ce mai gani, kar ka yadda wani ya san wannan passphrase ɗinka, domin idan ya san shi zai samu access da wallet ɗinka, zai samu access. So dalilin haka ne wani bawan Allah, mai gidanmu kuma oganmu, aka samu dama aka shiga wallet ɗin shi, aka kwashe mai maƙudan dukiya. To kamar yadda kake gani, ga wani guri nan da aka sa icon ɗin nan, nan gurin za ka ga alamar plus 10 ɗin nan, wajen alamar nan da aka ce plus 10, to ita za ka zo ka taɓa kanta kamar yadda kake gani. So bayan ka taɓa kanta, zai nuna maka ga inda za ka zo kana claiming.
Nan za ka taɓa kai claiming na yau, gobe za ka yi claiming, jibi, gata, waye, gashi nan dai har izuwa masha Allah, har izuwa sanda za a yi wannan insha Allah. To za mu zo mu taɓa kan plus ɗin nan sai muyi claiming na yau. To bayan ka zo nan gurin, ina ga nan gurin za ka saita, alhamdulillah, nan gurin za ka saita username naka. So za ka sa username naka. To bari mu ga me za mu sa. Bari mu sa kawai Aminu 123. To Aminu 123. To bayan mun saka username namu kamar haka, misali Aminu 123, sai ka zo nan sai ka yi verify, ka taɓa shi zuwa nan, ka ja shi zuwa ƙarshe, shine suka ce maka "Well done." So kamar yadda kake gani, za ka sake zuwa ka sake taɓa shi kamar haka. So bayan ka yi, insha Allahu za su baka wannan a guda 10 za su baka shi. To alhamdulillah mun yi claiming na yau. Sai suka ce maka in the next check in shine nan da awa 16, nan da awa 16 ko awa 17 za ka dawo ka sake yin abin da muka nuna muku a nan gurin insha Allahu. To alhamdulillahi za ka iya kuma gashi nan ka yi join ɗin wannan nasu a Twitter ɗinsu, Twitter handle ɗinsu, domin ka rinƙa ganin update. A nan kuma gashi nan za ka taɓa nan domin inviting abokinka. Insha Allahu za ka yi sharing wannan link ɗin to ma don ka gayyaci abokananka. To alhamdulillahi, Allah ya taimake mu kuma ya sa mu dace. Allah ya mana jagora da jagorancinsa albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kada a manta dai a danna mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa, a zaɓi all, ta yadda sanda muka ɗora bidiyo a sanar da kai. To masha Allah.